Babban burina ki kasance dab da ni, in za ki irga masoya na ki sanyo da ni.
Wasu na cewa kamar kai ba Indiya ne ko kuma su ce ba Abzini ne. Zan so ka wa mutane bayani, watakila saboda shigar da ake ganin kana yi.
Eh, to gaskiya ni buzu ne. Kamar yadda Hausawa suka sani, buzu suke cewa ƙabilar mu, amma ba sunan ƙabilar kenan ba.
Ya sunanta?
Sunan ƙabilar Tuareg.
So ba irin barin iya comparing kaina da wani.
Zan yi wanda har ta ce
Da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce dan
Da farko dai sunana Aliyu Nura Musa, a wanda aka fi sani da Aliyu Fashir. An haife ni a garin Kano, na yi makaranta a Kano, kuma yanzu ina zauna a Kano.
To ya aka yi ka fara TikTok?
Eh, na fara TikTok a 2020, shekara ta 2020. Sannan kawai ina ganin dai haka bidiyoyin mutane lokacin ina Facebook, Instagram haka ina, sai abin yake ɗan bani sha'awa. So ni ma na ji ina da ra'ayi, sai na zo na fara.
Kamar me da me da me kake wallafawa a shafinka na TikTok?
Eh, da na fara a yin bidiyon waƙoƙi haka, in ɗau waccan waƙa in yi, in ɗau waccan waƙa in yi. To daga baya sai na gane TikTok guri ne na zuwa ka ba da wani, ka fidda wata basirarka. So na iya naɗa rawani haka irin na Larabawa, sai na zo ina yi, kuma mutane suna son wannan program ɗin da na ɗauka sosai. So ka ji abin da nake yi.
Wasu za su ce iya naɗin rawanin nan kaɗai kake yi ko kuma akwai wani abu?
Banda naɗin rawani ina yin kamar dai yadda ɗan TikTok aka san shi yana ya hau waccan waƙar, ya hau waccan waƙar. To ni ma dai ina yin haka.
Kamar wace waƙa ce wacce za ka ɗan gwada wa masu kallo?
Zan rera?
Eh, wacce za ka ɗan rera wacce kake hawa.
Wanda nake hawa? To. To akwai wata waƙa ta Hamisu Breaker. Ina son waƙar sosai. Wadda ake cewa, babban burina ki kasance dab da ni, in za ki irga masoya na ki sanyo da ni. Duba kanki ana kallo na majanuni. Haka dai da can ƙarshen waƙar, ina son ta sosai.
أجمل راكد أوه وأنا ربي عليا شاهد أوه.
Wane irin nasarori aka samu a TikTok?
Gaskiya an samu nasarori sosai. A nasara ta farko, a yadda aka san mu, ake kuma iya gane mu in mun je guri, da wahala ka ga mun je guri ba a samu wanda ya san mu ba. Har ma ta kai ga ɗaukan hoto kamar wasu manyan celebrities. Sannan kuma an yi harkar kasuwanci kuma ana ɗan tallata abubuwa na kasuwanci, an samu nasara sosai.
Duka a shafin naka na TikTok kake wallafa kasuwanci?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar me da me da me kake, wane irin kasuwanci kake a bayan fage?
Yau a bayan fage duk wanda ya san ni ya san ina kasuwancin kaya haka na sawa, English wears, kayan sanyi da dai sauransu. Daga kan takalmi, riga, hula, irin dai haka na zamani na gayu.
Wane irin ƙalubale aka fuskanta?
Ƙalubalen guda ɗaya ne, wanda ba zai wuce na cece-kuce akan mutane, cece-kuce da mutane suke na zage-zage. Wannan ya zo ya zage ka, wannan ya zo ya zage ka. Abin gaskiya babu daɗi.
A baya, kamar ana ta cewa 'yan TikTok ba su da wani content da suke standard da suke amfani da shi.
Na'am.
So an ce ma wai ƙarshe ma wai suna 'yan tashe. So me za ka iya cewa game da wannan abu?
To, na ji maganganun da yawa da sosai na ji. Maganan tashe kuma ko ɗan TikTok ba celebrity ba ne, wannan magana ce da wanda ya yi ta ma, ya yi ta ne don neman suna da kuma yarinta, kuma za a iya cewa da hassada. Abin da ya sa na ce haka saboda shi a ina yake, yana taƙama da Instagram. So ai babu celebrities a Instagram. Instagram guri ne wanda za ka zo ka wallafa hoto, duk irin hoton da kai. TikTok kuma guri ne wanda za ka zo ka kawo wani content, ka kawo basira, ka kai mini a haka dai har a san ka. To mu dai alhamdulillah babu inda za mu je ba a san mu ba. So shine.
Amma wasu suna cewa TikTok kamar an fi raye-raye a TikTok.
Eh.
Shi ne ma kamar dalilin da ya sa wancan ya ce ba su da takamaimai abin da za su suke wallafawa content.
To ai in dai dama shi TikTok ai gurin nishaɗi ne da abubuwa kala kala, wanda duk kuma abin da ka kawo, duk abin da ka kawo a TikTok kake yi. So ko rawa ce ko waƙa ce ko ma wani content ka samu mai kyau. Amma ni dai a duk platform ɗin da na sani, gaskiya ba platform ɗin da ake ba da best content irin TikTok.
Wasu na cewa kamar kai ba Indiya ne ko kuma su ce ba Abzini ne. Zan so ka wa mutane bayani wataƙila saboda shigar da ake ganin kana yi.
Eh, to gaskiya ni buzu ne. Ba auzini kenan. Sannan a buzu ne ni. Kamar yadda Hausawa suka sani, buzu suke cewa ƙabilar mu, amma ba sunan ƙabilar kenan ba.
Ya sunanta?
Sunan ƙabilar Tuareg.
Kana jin yaren kenan?
Eh, gaskiya a'a.
To kakan je ganin gida?
Eh, nakan je ganin gida sosai. Dan ban daɗe da dawowa ba ma.
Idan aka baka dama, me za ka sauya a TikTok?
Idan aka ban dama?
Eh. A baka wuƙa da nama, eh.
Me zan sauya a TikTok? Eh, gaskiya abin da zan sauya, wa'annan masu faɗace-faɗacen da zage-zage da ciwo juna mutunci, duk sai na sauke su daga TikTok.
Amma wace babbar ƙawarka a TikTok?
Babbar ƙawata, babbar ƙawata. Suna da yawa.
Kamar wanne da wa?
Hmm?
Kamar wa da wa?
Suna da yawan, yawan ma ba zai sa in
Wace ce wadda ba zai yiwu ku yi awa 24 ba ku yi magana ba?
Rukayya.
Me ya alaƙar ka to da ita?
Sirri ne.
Wasu sun ce wai kuna soyayya ne.
Sirri ne.
Amma za ka iya auren Rukayya?
Eh mana.
Soyayya gidan Garba ke cewa babu mutum da zan so mai zaunawa tabbas.
Ka taɓa yin soyayya ne?
Eh, na taɓa yi.
Sau nawa?
Eh, ba zai wuce sau uku ba.
An taɓa yaudarar ka?
Eh, sosai.
Me ya faru?
Sirri ne.
To amma kai baka taɓa yaudara ba?
A ni ban yi ba.
Duk 'yan mata.
Eh.
Ya kake fama da comment?
Gaskiya ina shan comment. Ina shan comment, wani na addu'a, wani na soyayya, wani na zagi, kala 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 kala.
To yanzu akwai tsayayya?
Eh.
Wace ce?
Sirri ne.
Ya ka ji da aka ce aminiyarka ta yi kira ruwan cewa za ta ba da miliyan 50?
Eh?
Eh.
Na ji ba daɗi.
Saboda me?
Saboda irin wannan abin da ta yi yakan sa yadda muke cikin issue na insecurity yakan sa ma a yi attacking ɗinta.
Wani zai ce ko kishinka ne ya motsa.
A'a, ba kishi ba ne.
To me saƙonka na ƙarshe ga masu bibiyar shafinka?
Saƙona na ƙarshe ga masu bibiyar shafi na, da ina matuƙar godiya kuma ina jin daɗi da yadda ake min addu'o'i da yadda ake bibiya ta. Babu abin da zan ce sai godiya mai tarin yawa. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.